Tashar Zamantakewa tasha ce da za ta riƙa kawo muku shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ta kawo muku abubuwa da suka ƙunshi zamantakewar gidan aure da shawarwari game da yadda za a magance su. Domin kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin. Kamar kullum, sunana Aisha Idris Abdullahi. Muna nan ne a cikin littafinmu mai suna Akwai Lokaci. Littafin marubuciya Fatima Ibrahim Garba ɗan Borno. A shirin da ya gabata, idan mai sauraro zai iya tunawa, mun kwana da inda muka ji Uncle Al'amin yana ɗaukar wayar, idanunsa suka sake limshewa na wasu 'yan mintuna. Da ƙyar ya iya yin sallar asuba, ya koma ya kwanta. A hankali ya sake ware idanunsa, ya buɗe wayar yana kallo. A da yayi ya miƙe da sauri don ganin yadda ya makara. A gurguje ya faɗa ban ɗaki, ya watsa ruwa, ya shirya ya fice ba tare da ya karya ba. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Tun daga nesa ya hango ta a cikin bola. Ko me take nema? Oho, gani yayi ta fito da abin rake a hannu, hakan ya sa ya gane abin da ta shiga nema. Yarinyar tana ƙaunar 'yar tsana, wuce ta yi a moto. Yana shiga makaranta ya ga ana tara latti ana dukansu. Ya tabbatar dai yau Jidda za ta jibgu a gun sajen. Har ya shiga ofis hankalinsa ya gaza kwanciya, ya rasa dalilin wannan tausayi da yake ji nata. Kullum wahalar da shi take, amma ya gaza kiyaye mata. Tashi yayi ya fito gate ɗin, ya ce sajen ya bar kowa ya wuce. Sai a lokacin Hajiya Jidda ta ƙarasu. Tana ganin Al'amin ta haɗe rai don ta ajiye shi a jerin maƙiyanta. Bata taɓa ganin mutumin da ya tsane ta haka kamar Al'amin ba. Fati ta raɗa mata a kunne. "Yau mun shiga uku. Jidda, dukan latti ake yi. Ai sai da na gaya miki amma baki ji ba. Sai da kika shiga bolan Malam Hassan. Gayi nan ai." Jidda ta coge ta ce, "Wallahi Fati, babu mai duka na. Ni fa sai in koma, dama ban yi niyyar zuwa makarantar ba. Haka kawai in tsaya wancan kirɓeɓen katon mai kama da birin da ake yi wa ƙarin ruwa ya dake ni?" Fati ta zaro ido. "Ke kuwa Jidda, ina kika samo zagin nan? Dama ana yi wa biri ƙarin ruwa ne?" Jidda ta kawar da kai. "Oho, ni ma haka zagin ya zo min a zuciya." Alamin ya fuska kamar bai taɓa ganin ta ba. Ya ce kowa ya wuce aji, ya juya abinsa. Sajan dai ba haka ya so ba. Ya so yau ya kirɓi Jidda, don haka ne ya bi ta da uwar harara. Bata tsaya ɓata lokaci ba, ta yi maza ta mayar masa da martani, sannan ta shige abinta. Ana fita break, ita da Fati suna zaune a gurin wata bishiya. Dukkansu bakunansu a bushe. Jidda ta yi doguwar hamma kafin ta dubi Fati ta ce, "Fati, yunwa nake ji. Kuma kin ga mai awarar ta gane ni sosai. Ta daina yarda ina zuwar mata wajen kaya. Sai dai idan wancan da na raina, kuma kin ga yau bata fito ba. Abin da za a yi, tun da dama ina jin zazzaɓin nan. Ki je ki sanarwa Uncle Al'amin, na san wani lokacin yana da ɗan tausayi. Ki ce masa za ki kai ni kemis, ban da lafiya. Allah ya sa kada ya ce in karɓi maganin makaranta. Maza je ki Fati." Fati ta miƙe tana jinjina ƙarfin hali irin na Jidda. Kai tsaye ta je a tsorace ta isar masa da saƙon Jidda. Hankalinsa ya tashi, sai dai kuma akwai abin da ya ɗan ɗauke masa hankali. Don haka ya miƙe da ki ɗin mota a hannunsa, ya ce ta zo su je ya kai ta kemis ɗin. Jidda har ta rintse ido irin na marasa lafiya, haka har da Fati. Suka kama hanyar kemis, shi gaba ɗaya mance da wacece Jidda. Duk da hankalinsa baya wurinta, amma lokaci zuwa lokaci yakan waiwayo ya dube ta. A bakin wani kemist ya tsaya, ya zaro 1000 ya miƙa wa Fati yana duban su. "Ku je wancan kemis ɗin ya duba ta. Idan kuɗin ba su isa ba sai ki zo ki gaya min." Al'amin ya ci gaba da latsa wayarsa, daga bisani ya kafa wayar a kunne. Suna ta dogon bayani a tsakaninsa da wani abokinsa likita. Jidda tana shiga shagon ta shaƙo Fati tana zaro idanu. Cikin sauri Fati ta ciro kuɗin ta miƙa mata. Mai kemist ya tambayi abin da ke damunta, ta masa bayani. Ya ce za ta ba da 500 da zai haɗa mata magunguna. Jidda ta nemi wuri ta zauna ta marerece ya taimaka mata, za ta bashi ₦100. Wallahi ba ta da kuɗi ne. Doguwar muhawara ta shiga tsakanin Jidda da mai kemist. Daga ƙarshe ya ce ta tashi ta bar masa kemist, amma fir Jidda ta ƙi tafiya. Haka ta ƙi amincewa ta ƙara masa ko sile 5 daga cikin ₦100n nan da ta ambata. Gaba ɗaya ta mance Al'amin yana nan zaune a moto yana jiran su. Ita kanta Fati mamaki ya sa ta kafe Jidda da idanu ba tare da ta iya cewa komai ba. Alamin da ya gaji da jiran su ya fito daga motar ya tunkari wurin. Fati ta hango shi ta dinga zungurin Jidda, amma ko kallonta ba ta ba.
Illa muryarta da ta sake bayyana cikin rauni da nuna ƙasƙancinta a matsayinta na talaka. "Don Allah na roƙe ka da girman Allah, don darajar iyayenka, ka bani magungunan nan a ₦100. Idan ka taimake ni, kai ma Allah zai taimake ka. Wallahi bani da kuɗi ne, ka ji malam?" Al'amin ya tsaya yana duban Jidda cike da mamaki da al'ajabi. Ya mance wace ce Jidda, sai yanzu hankalin shi ya dawo masa. Shi ko me yasa bai bata maganin cikin makaranta ba? Roƙon da take yi yafi komai ɗaga masa hankali. A fusace ya ƙaraso ya ce, "Me kike roƙo?" Nan da nan ta ruɗe ta gigice ta hau rantsuwa akan ita ba roƙo take yi ba. Mai kemis ɗin ya zara idanu yana mayar wa Al'amin yadda suka yi. Ita kuwa ta dage sharri yake mata. Al'amin ya girgiza kai ya karɓi kuɗin hannunta ya miƙa wa mai kemist. Hakan ya sa ta yin tagumi tana kallon kuɗin nan idanunta cike da tsanar Al'amin. Har ya dawo da su makaranta babu wanda ya magana, sai da ta ga Al'amin yana shirin wucewa da canjin 500 ɗin kafin ta dube shi. "Ka taimake ni uncle, ka bani 500 ɗin nan, ban ci komai ba." Kamar ba zai yi magana ba sai kuma ya dawo ya miƙa mata yana mata wani kallo. Har ya ɓace wa ganinta. Bata daina auna masa duk wani zagin da ya zo bakinta ba, tana juyawa ta sauke haushinta akan Fati. Wai me yasa bata gaya mata yana zuwa ba? Fati dai bata tanka mata ba. Yau test zai yi musu, don haka ne kowane ɗalibi yake cikin nutsuwarsa, saboda lokacin fara jarabawa ya kusa. Daga jarabawar ce sai kuma su wuce JSS3. Bayan ya kammala rubutu ne ya ɗan yi musu ƙarin bayanin yadda za su amsa masa test ɗin, sannan ya ci gaba da tsaron su. Idanunsa yana kan Jidda, a fakaice yake kallonta. A hankali ya ƙaraso wurinta. "Ke me yasa baki yin test ɗin?" Sai ta ɗan kawar da kanta sannan ta ce, "Ba ni da biro ne." Ciro biron ya daga gaban aljihunsa ya miƙa mata. Amsa ta yi tana ƙarewa kyakkyawar biron kallo. A zuciyarta ta yi rantsuwa ba za ta mayar masa ba. Ajiyewa za ta yi ta samu abun wasa. Tun bayan da ta rubuta sunanta babu abin da ta sake rubutawa a cikin fallon takardar. Da ta kula da kamar ya sanya mata idanu, sai kawai ta yanke shawarar ta kwafe masa duk abin da ya rubuta a jikin allo. Cikin rubutunta mai kyau ta kwashe duk abin da ya rubuta a jikin allon ta zube masa a takarda. Ba ta son ta fara miƙa masa nata domin ta san zai tsaya dubawa. Kila kuma ya ce zai dizga ta, don haka ta tsaya tana kallon yadda su Fati suka dage suna ta ƙoƙarin fitar da amsa. Masu satar amsa kuwa sun ba da himma. 'Yan surutun ta basu kusa ne, da babu abin da zai hana bata tona ba. Tana nan zaune har sai da ta ga ana turereniya wajen miƙawa, sannan ta bi ayari ta miƙa nata. Sai dai Al'amin yana fitowa ya sami kira akan ƙanin mahaifinsa ya yi hatsari da shi da iyalinsa. Har Allah ya yi musu cikawa, Alhaji Rabi'u da matarsa Hajiya Maimuna. Cikin hanzari ya zube duk wasu takardunsa a cikin mota ya kama hanya. Washe gari a gun assembly ake bayanin an yi wa Uncle Al'amin rasuwa, ya tafi Katsina. Kowa yana jajen abin da ya faru, ita kuwa Jidda wata kwakwara ajiyar zuciya ta yi. Allah ya sa kada ya sake dawowa. Ya tafi kenan. Fati ta fakaici idanunta ta harare ta. "Babu uncle, kalli yadda kowa bai da walwala." Jidda ta zaro idanu cike da mamaki. "Su suka faɗa miki haka? Mutumin da bai taɓa yi musu dariya ba, ga mugunta, ni gaskiya na ji daɗin tafiyarsa. Dama ina son in ci uban Uncle Sani. Ran nan saboda samun wuri har ana yi min faɗa yana sa baki. Ke yau duk malaman makarantar nan sai na ci ubansu ɗaya bayan ɗaya. Hatta sajan da Malama Zainaba ba ƙyale su zan yi ba. Dama mai take min burki shi nake tsoro, yau kuma Allah ya yi masa tafiya. Kin ga dai yau Juma'a ko? To wallahi ranar Monday zan zo da barkono sai na goga wa kowa a idanu. Fati dai zira mata idanu ta yi tana mamakin yadda take kunduma malaman zagi kamar wasu sa'anninta. Haka abin da Jidda ta furta babu makawa ta san za ta aikata, don haka nema ta kasa furta komai don tana tsoron kada barkonan ya fara aiki a cikin idanunta. Shi kuwa a lokacin da ya iso har an yi jana'izarsa, don haka ya bi 'yan zaman makoki, shi ma ya zauna suna karɓar gaisuwa. Yana kallon yadda ƙanin mahaifinsa Alhaji Sabo yake binsa da wani shu'umin kallo. Shi kam a wannan karin ya kasa ɗago kansa, bare shi ma ya yi masa irin kallon da a duk sanda suka haɗa ido suke aika wa juna. Yana mamakin yadda rasuwar kawu Rabi'u bai sa ya sadu da ba. Har kullum Al'amin yana mamakin irin wannan tsana tasa da ƙanin babansa, sam Ba sa ga maciji. Miƙewa kawai yayi daga zaman da nufin shiga gida ko zai samu ya kauce wa irin wannan kallon. Sai muryar mahaifinsa ya ji wanda ya sa ya ɗan waiwayo. "Ina za ka je daga zuwanka?" Sosa kansa yayi, "Zan shiga yi wa su Umma gaisuwa ne." Abban bai sake magana ba, hakan ya bashi ƙwarin gwiwar daga kafafunsa ya shige cikin gida da ke cike da 'yan gaisuwa. Ruma Sa'u ta fara hango shi, ta miƙe jikinta yana rawa, ta rungume shi, hawaye wasu na korar wasu. Ta ji mutuwar kawu Rabi'u saboda matarsa ta jawo su jiki sosai. Sun shaƙu da ita. Haka ma marainiya Mansura ta taso cikin sauri ta kankame Al'amin. Duk suna shishsheka, Ruma Sa'u ce ta iya yin magana da ƙyar. "Yayana." Shafa kawunan su yayi, a take Jidda ta faɗo masa a rai. Mansura ta bashi tausayi sosai, za ta taso cikin maraicin uwa da uba. Ji yayi gabansa ya faɗi da ya tuna da shi ma wata rana zai iya zama maraya kamar Mansura. Allah kada ka nuna mun wannan ranar. Allah ka fara ɗaukar rayuwata kafin in ɗanɗani ɗacin da har in mutu ba zai bar zuciyata ba. Iyayena, ku ne rayuwata, ba na jin zan iya ƙara mintuna a duniya a duk ranar da na rasa ku. Ajiyar zuciya ya ƙwace masa ya dinga furta astagfirullah. Sunkuyawa yayi ya riƙo hannayen yaran. "Ku daina kuka, kun ji? Addu'a ya kamata mu musu amma ba kuka ba." Hannunsu ya riƙo suka ƙarasa ciki, ya bi kowa ya yi musu gaisuwa. Hatta matarsa da ke zaune cikin danginsa sai da ya mata gaisuwa. Gwaggwarabi, mahaifiyar ummansa da suka ɗauko ta saboda yawan lalurar take yi, wacce a cikin halayyarta babu inda ta bar Jidda. Hakan ke nuna musu anya a lokacin ƙuruciya bata addabi mutanen unguwa ba. Tana zaune tana jan carbi, yau sam babu walwala a fuskarta. Haka babu alamun masifar da kullum idan ka ci karo da ita zaka fahimci jiran kiris take yi. Sautari idan ya kalli Jidda yakan so su haɗu da Gwaggwarabi. Sautari lallaɓa ta da suke yi shi ke rage masifar. A duk ranar da ta ciwo ta, duk da a lokuta da dama Al'amin baya shiri da ita saboda tana da son bashi umarnin wanda irin umarnin da zuciyarsa ba za ta iya bi ba ne. Bayan ya gaida ta har zai miƙe ta ce, "Zauna, ina son magana da kai." Kallon mamaki ya mata, sannan ya haɗa rai ya miƙe kamar bai ji abin da ta ce ba. Hakan ya sa ta sake ware murya, "Mara kunya isasshe, cewa na yi zan yi magana da kai ko ban isa ba ne?" Haɗe rai yayi kamar zai fice, sai kuma ya dawo. "Wai dan Allah goggo, ba za ki ɗaga min ƙafa ba? Kina kallon gidan nan cike yake da jama'a. Idan mutane suka ji sai su ce ba mu damu da mutuwar da aka yi mana ba ne. Ni yanzu gidan sarki zan je in yi masa gaisuwa. Sauri nake yi. Idan na dawo sai mu yi duk maganar da zami." Harara ta sakar masa, "Kai kada ka maida ni sakarya, ka ji ko? Tun yaushe na ce maka za mu yi magana amma fir ka ki tsayawa." Murmushi ya ɗan subuce masa ya ce, "Gwaggo, akwai wata yarinya sunanta Jidda, zan so in gan ku tare domin kuwa halayyarku suna matuƙar kama da juna. Ni ba zan tsaya mu yi magana a cikin mata ba. Idan na dawo zuwa gobe sai mu yi." Yana jinta tana kwala masa kira amma ko waiwayo ta bai yi ba. Ƙarfe 10 na dare agogon falon ya buga, idanunsa a limshe. Babu wacce take zuwar masa a ƙoƙon zuciya sama da Jidda. Yarinyar tana bashi tausayi, yarsa ta ina zai iya taimaka mata, musamman ta samu hasken rayuwa wato ilimi. Sai yanzu ya tuna ashe ya ba su test a class kafin tahowarsa. Yana ƙoƙarin tashi Bintu ta shigo, hannunta ɗauke da kayan marmari. Murmushi ya sakar mata yana jin daɗin yau ta kawo masa abu da kanta, bata tura 'yan aiki ba. "Bintu, ɗauko min jakar da na dawo da ita." Sanin menene ke cikin jakar ya sa ta ɗan haɗa rai. "Haba Prince, kamata ya yi a ce yanzu lokaci na ne ba lokacin takardu ba." Hancinta ya ja kafin ya mayar da idanunsa bisa kallon TV. Hakan ke nuna mata dole ta ɗauko abin da ya sa ta, ba shi da lokacin dogon turanci. Jiki babu ƙwari ta ɗauko ta zauna kusa da shi. Ciro takardun yayi yana dubawa yana sa hannu. Ya ji daɗin yadda ya ga sun yi ƙoƙari, hakan ke ba shi tabbacin a jarabawa ma ba zai samu wata matsala da su ba. A daidai sunan Jidda Junaid ya tsaya cak yana kallon ikon Allah. Duk tambayoyin da ya rubuta su ta kwafe ta dire masa a cikin takardar. Ƙarin abin dariya, bata bar takardar haka ba sai da ta dage ta zana masa yar bebi. Ya jima yana kallon kyakkyawar rubutunta wanda idan ka gani za ka rantse wata mai ilimi ce, amma da yake abun baiwa ce sai ya rage mamaki. Muryar Bintu ya ji tana salati. "Prince, wace daƙiƙiya ce haka mai suna Jidda?" Ƙura mata idanu yayi yana jin zuciyarsa na ɗaci da irin sunan da Bintu ta kirawo Jidda. Ajiyar zuciya yayi ya ajiye takardun kafin ya fara magana. "Bintu, ina jin daɗin karantawa. A da can baya gani nake yi kamar Abba yana son Ƙasƙantar da darajar karatuna ne, amma da na je makarantar nan ta Giwa sai na fahimci kaina cikin annashuwa. Yarinyar nan Jidda da kike tambaya na ita, kika yarda ki zauna na kwana 2 daga ke sai ita, babu makawa sai ta kusa zama ajalinki, kuma duka duka bata wuce Ruma Sa'u ba. Bintu ta shiga tattara takardun da ya gama sa hannu tana cewa, haba, yarinyar da bata wuce Ruma Sa'u ba har za ta iya kashe ni? Labari ne wannan, ni ka bar maganar nan, ka zo mu je in baka labari. Kafe ta yi da idanu, shi bai tashi ba, shi kuma bai bata amsa ba. Haka kawai yake jin yana tunawa da Jidda, yana son komawa garin, yana kuma tsoron abin da Jidda za ta sake yi idan har ta san baya gari, baya cikin makaranta. Idan ka dubi Al'amin, za ka yi zaton TV yake kallo, a yadda gaba ɗaya hankalinsa ya tattaru akan TV ɗin. Har ta shiga da takardun ta dawo bai sani ba. Kai tsaye gun TV ta je ta kashe, abun mamaki a nan ma bai sani ba. Prince, tunanin me kake yi haka? Sosai ya yi zurfi cikin tunaninsa, don haka ma bai ji abin da take cewa ba. Sai ta taɓa shi sannan ya ɗan juyo yana kallonta. Bai ce komai ba, ya tashi ya shige ban ɗaki ya sakar wa kansa ruwa. Har cikin ban ɗakin ta biyo shi, shi kansa yana mamakin sauyawar Bintu, ta koma sak matar aure saɓanin da da take jin kanta da kuma mulki. Wannan karan Al'amin ya sami irin kulawar da duk namiji yake buƙata a gun matarsa. Cikin dare Bintu ta ga abun mamaki, yana kwance sai dai ta ga kawai yana aikin murmushi. Wani lokacin kuma ya ɓata rai sosai, ta san ko tambayar ta yi babu amsa, don haka ta ƙyale shi har barci ya kwashe ta. A tsakiyar dare ta tashi domin shiga ban ɗaki, a nan kunnuwanta suka jiyo mata Al'amin kamar yana son batu. Don haka ta dakata ta ji me yake cewa. Jidda, baki jin magana, ki bari na ce, haba, ya faɗa cikin tsawa wanda ya sa ita kanta ta firgita. Bugunsa ta shiga yi. Prince, Prince, ka tashi, yau na shiga uku. Ko dai Jiddan nan aljana ce, yarinya ƙarama ta dinga yi maka barazana har cikin barci? Wannan karan ya farka, sai dai bai buɗe idanunsa ba. Shi kansa abin ya fara bashi tsoro. Al'amin ya yi alkawarin ba zai samu amsar Bintu ba har sai ranar da ta ci karo da ita. Washe gari shigar alfarma ya yi, sannan ya shiga bayan tsaleliyar motarsa. Direba ya ja su zuwa gidan sarki. A gaban kowa sarki ke nuna wa Al'amin, daga shi babu waninsa. Haka kuma har a zuciyar sarki yana tunanin Al'amin ne magajinsa, wanda hakan ne ya jawo gaba mai tsanani a tsakanin Al'amin da Alhaji Sabo. Daga faɗa kai tsaye ya sa a yi masa iso a gun Hajiya Fulani, wato kakarsa. A cikin ɗakin Hajiya Fulani ya zauna suna ɗan taɓa hira yana cin waina. Ganin tana leƙa ƙasan gadon alfarmarta ne ya sa Al'amin ɗaure fuska. Ko a jikinta ta fito da tulun maganinta da take bashi tun yana ƙarami ta miƙa masa. Kawar da kansa yayi, haba Hajiya, har sai yaushe za ki daina bani wannan abubuwan? Murmushi ta ce, har sai ranar da ka bar gidan duniya ko kuma ni na bar gidan duniya. Karɓa ka sha ko na saba maka. Karɓa yayi yana dubawa sannan ya ce, ni kuwa Hajiya ina zan samu maganin aljanu ne? Dubansa ta yi da mamaki, me ya haɗa ka da maganin aljanu? Ko wani ne bai da lafiya? Sai da ya sha maganin kafin ya bata amsa. Wata ɗaliba ta ce idan kika ga yadda jinnu suka mayar da ita sai ta baki tausayi, kuma abin ƙarin tausayi duka duka bata wuce Ruma Sa'u ba. Hajiya ta girgiza kai cike da tausayawa. Allah sarki, idan suka tashi suna yin magana ne? Girgiza kai yayi, ko ɗaya, kawai zuciya ta ce ke gaya min aljanu sun shige ta. Ƙazamiya ce, gashi kuma kullum sai ta yi dambe da mutane da suka fi ƙarfinta. Hajiya, dole yarinyar nan tana da manyan aljanu. Dariya Hajiya ta yi irin tasu ta manya, sannan ta ce, jika, idan kai wa mutum sharri ka ɗaura fuskar nan sai a rantse da gaske kake yi. Ƙuruciya ce, kowa da irin tasa. Kallon mamaki yake mata. Lallai Hajiya suna da buƙatar ganawa ta musamman da Jidda. Idan kuwa ba haka ba, shi za su maida mahaukacin. Miƙewa yi, Hajiya, zan yi miki fatan haɗuwa da Jidda. Ina ganin sai ta sa an kore ku a cikin masarautar nan. Sosai Hajiya Fulani take dariya har Al'amin ya ɓace wa ganinta. Wannan karan bai samu ganawa ta musamman da ummansa ba saboda yawan jama'a. Haka har ranar Lahadi yana waswasin tafiya, gaba ɗaya hankalinsa bai kwanta da ya zauna har Monday ba, bai koma makaranta ba. Kwata-kwata bai yarda da Jidda ba, dole ya yi sallama da mutanen gidansu ya kama hanya ya koma. Tun a daren Jidda ta sami tokarta ta gwamutsa da barkono da ta daka, ta samu gwangwani ta zuba. Hajiya Kulu dai tana ciki bata san wainar da take toyawa ba, ko kallon kayan makarantar bata yi ba, bare ta yi tunanin wanke su. A ganin ta tunda mai matsa mata Baya nan ba za ta wanke ba. Ita kanta tana jin tsamin dattin da yake yi, amma ko a jikinta. A haka Fati ta shigo cikin sauri da rashin iya tafiya, ta ce, "Hajiya, yau na ga abin mamaki." Ko kallon Fati ba ta yi ba, ta ci gaba da haɗa tokan da yaji tana gwamutsa su, ta ce, "To ni ina ruwana da abin mamakin ki? Ke Fati, na mance ne ban gaya miki ba. Idan kika ɗebo abin mamakin ki, tsaya can ƙofar gidan Abu, ba nan ba." Fati ta ɗan ji zafin ambatar sunan mahaifiyarta da Jidda ta yi, amma sai ta share kamar ta fasa gaya mata, sai kuma ta ce, "To ki zauna nan, ga Salmanu can da Falmata suna soyayya a dandali, sai tafi ake yi musu." Fati tana kaiwa nan ta zura da gudun gaske saboda yadda ta ga fuskar Jidda ta sauya kamar ta aljanu, kuma tana da tabbacin idan Jidda ta damƙe ta, mai kwatarta sai ya zo da shiri. Sai da abin da Fati ta mance shine Jidda ta ƙware a iya gudu. Wani irin gudu Jidda take yi wanda duk wanda ya ci karo da ita sai ya kauce. Cikin hukuncin Allah ta damƙo Fati. Hankalin Fati idan ya yi dubu ya tashi, ta rasa me ke yi mata daɗi. Kawai sai ta sa kuka. "Jidda, ni mene miki?" Sassauta riƙon da ta yi wa Fati ta yi. "Fati, baki gama aikin ki ba, tunda kin kawo min sako sai ki zo mu je ki ga abin da zai faru, sai ki ƙarasa gidan su Falmata ki kai musu nasu saƙon. Haka ta tasa Fati sai dandali. A lokacin Al'amin ya dawo, har ma ya ɗan fito shi da Mansur domin zaga gari. A nan yake gaya wa Mansur ranar Monday ya fara zuwa makaranta, mahaifinsa ya amince a ɗauke shi aikin karantarwa a cikin makarantar. Mansur ya yi matuƙar jin daɗin wannan albishir, tun daga nesa ake faɗin ga Jidda nan, ga Jidda nan. Haka ya tashi hankalin mutane da ke dandalin, don haka kowa ya fara yin ta kansa. Amma Sam Salmanu da Falmata ba su san wainar da ake toyawa ba, su dai hirarsu kawai suke yi. Da gudu Jidda ta saki hannun Fati ta haye bayan Falmata, ta manna bakinta a kunnenta. Aƙalla ta kusan gutsire kunnen. Ihun Falmata kawai ake ji a dandali. Alamin ya gyara tsayuwarsa yana kallon ikon Allah. Duk yadda aka so a cire Jidda daga jikin Falmata, abin ya faskara. Ita da kanta ta sake ta da kanta. Shi kuwa Salmanu da gudun gaske ya bar dandalin, hankalinsa a tashe. Ko kafin Al'amin ya san matakin ɗauka, har Jidda ta ɓace a gun. Cikin sauri ya isa ga Falmata da ke aikin kuka, yana duba kunnen, ya ɗan rintse idanu, da kansa ya kai ta asibiti har sai da aka yi mata ɗinki. A karo na farko da Al'amin ya ji tsoron Jidda yana neman yin tasiri a zuciyarsa. Bai san me yasa yake shakkar haɗuwa da Jidda a gobe ba. Tun bayan da ya koma gida ya kasa ko rufe idanunsa da sunan barci. Tunani yake yi ya kama Jidda ya mata dukan tsiya ya ɗaure ta, sai dai kuma wani irin duka ne bai yi mata ba. Hajiya Fulani ta ce yarinta ce, shin sai yaushe za ta girma har ta sauya? Jidda ta fi kowa buƙatar addu'a. Yau Monday, idan ka ga ɗalibai tsaf-tsaf da su, kayan su fes, gwanin ban sha'awa, don haka kowa yana gun assembly. Jidda dai bata iso da wuri ba, saboda jiya har gida aka kawo ƙararta, wanda mahaifin Falmata da kansa ya zo gidan yana ta tijara, har ya tara jama'a unguwar yana faɗin shi ma fa hatsabibi ne. Shi kansa Al'amin ya kai ta asibiti ya dawo, har gun iyayenta ya je ya ba su haƙuri, kuma ya ɗebo kuɗi ya ba su don a kula da ita. Ashe uban bai haƙura ba, kawai Al'amin ya yi masa kwarjini ne da kuma kuɗin da ya gani. Al'amin yana barin unguwar, Malam Sallau ya kamo hanya ya zo gidan su Jidda, ya aika aka yi masa sallama da Hajiya Kulu, a nan ya ƙare mata tanadi. Wannan abu ya sa Jidda shan alwashin ɗaukar mummunan mataki akan Malam Sallau, musamman ma da ya jawo Hajiya Kulu ta dinga auna mata zagi. A daren da zaka leƙa ɗakin Jidda sai ka amincewa zuciyarka Jidda tana da aljanu, domin kusan a zaune ta kwana, ta tara duk abubuwan muguntarta tana gyarawa. A lokacin da ta shigo, Al'amin bai samu ya ƙaraso ba. Hasali ma babu wanda ya san ya dawo sai Mansur. Shi kuma Mansur yana gidan Al'amin yana jiransa za su taho tare. Ita kanta Jiddar bata san ya dawo ba, da tuni ta hana kanta aikata mugun nufinta. Tana ƙarasowa, Uncle Sani ya kalle ta a kyamace ya ce ta zo gaban assembly kowa ya ganta. Babu musu ta kama hanyar hawa, har tana ƙwallo da wani totuwar masara. Tana kallon yadda duk malamin da ta gota sai ya toshe hanci yana mata kallon banza. Ita kuwa Malama Zainab shiru ta yi domin bata manta wace ce Jidda ba. Ɗalibai kuwa kowa aka shiga toshe baki saboda dariya da suke yi wa Jidda akan wulaƙanta ta da malamai suke yi. Kallon hancin Jidda suka yi yadda ta toshe da wani kyalle kamar mai gudun kura kada ya shige mata hanci. Uncle Sani yana bayani akan ƙazanta yana kwatance da Jidda. Duk bayanin da yake yi ba tsaye yake wuri guda ba, kaiwa yake yana komowa. Cikin sa'a Jidda ta zira masa ƙafafu ya ci tuntuɓe sai gashi a ƙasa. To masu sauraro, don jin wani tanadi Jidda ta yi wa sauran malaman, Sai in ce a biyo mu a cikin shiri na gaba.
Domin kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV.